ينكو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أماد زائرا. عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة ترقينا إلى ذكر.
الله والهب إبراهيم قد جاء زائرا لآماد خير العالمين وشاكرا. فمن كان ينهو للمدينة زائرا سواه فإني جئت آماد زائرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة ترقينا. هلا له المسجد الأعلى فطه مشيده وأقطاؤه روض الجنان مجاورا. يذكرني دارا مدى ونبينا يروه ويغدو يبلغ الوحي ذاكرا.
عليه
صلاة الله ثم سلامه.
صلاة ترقينا إلى ذكر.
يبيت يناجي ربه ونهاره يؤاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا. فآثاره دلت عليه تبصرا بمكة أمر الهاشمي دار زاهرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى ذكر.
الله وتي طيبة هذاك بدر وهندك وذا أهد تنسيك بدوا وخادرا. فبرهام ياتي زائرا متوسلا ومشتافئا أرجوك في القبر خادرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه. صلاة ترقينا
يا رسول الله. فكل شفيئا يوم زاغت وأزعنت وجوه وأبصار ترى الكل خائرا. وقد شاب ولدان وخاف مؤمن وقد بالغت كل القلوب الخناجرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Allah Yusuf lahira masifa ne. 1111. Allah ka samu cikin ceton alfarman manzan Allah. Ba mu da wata guzuri in banda ta soyayyar Annabi Muhammadu. Amma malan lahira masifa ce. Kajifa wa kad shaba wildanun wa khafa mu'ammanun. Kai kasan lahira akwai aiki. Yara kanana jarirai sun tashi da farin gashi. Kasan duk inda kaga farin gashi akwai magana. In ma shekaru ta kai ta kawo, ko kuma masifa da bala'i da musgunawan mata. Kawai zancen ko ya kai ya kawo. To amma suddan saboda firgici yaro zai tashi da farin gashi. Wa khafa mu'ammanun, Duk wanda kana gani amintacce a ranan yana karkarwa, yana nafsi. Ba iri na irin ka ba fa, Malam Yusuf. Mu'ammanun manzanni. Ka gane ko? Shi yasa a gaba yake cewa wa kullu bari'un kala nafsi wa kajjasat jami'u fala tulfa hunaka akabira. Alan Allah ka raba mu da lahira lafiya. To barkanmu da isowa. Satin da ya wuce an yi azumi na rashin karatu saboda dalilin tafiya da aka yi, kuma alhamdulillahi kyan tafiya dawowa. An je da lafiya kuma an dawo lafiya saliman ganiman, alhamdulillahi. Tafiya ita ma masifa ce. Manzo Allah ya ce an yanko ta ne a cikin bala'i. Nana Aisha ta ce ba dan annabi ne ya faɗi wannan zancen ba, inda ita ce za ta faɗa, za ta ce bala'in ne aka yanko a cikin tafiya. Wallahi sabar bala'i. Malam, kawai hawa da sauka na daga nan zuwa Gombe ba ya sheka masifa ba. Wani kwanan in ka gangaro ga hanya ba kyau. Malam, alhamdulillahi. To sai mu ɗan yi gwaigwaya, ko ba haka ba? Satin da ya wuce ba a yi karatu ba, to amma akwai abubuwan da suka faru, amma ba tare da mun waiwayi abin ba, za mu ɗan yi dai gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Na farko, in ba ku manta ba, satin da muka yi karatu, zage-zage da aka yi mana muka ce mun bar wa Allah. Ko ba ku ji ba? Dalili shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Satin kuma sai Allah ya mana ramuko. Ko ba ku gani ba? Ko ba haka ba? Muka ce mun bar wa Allah, sai gashi sai aka gamu da dan duniya. Ya zayi, ya yi zagi, ya more iya zagi, uwa da uba. To kaga shi yasa ba a so ka ci mutuncin bawan Allah. Manzo Allah yana cewa falaysa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Amma yin zancen ko? To kaga shi yasa kar mutum yayi gaggawa, kawai kai haƙuri ka bar wa Allah ikonsa, to zaka ga ikon Allah. Ko ba kun ga bidiyon ko ba ku gani ba? Wani dan TikTok, kun ga irin zagin da ya masa? To ina ranansa? Kana amsa sunan malanta a yi maka irin wannan cin mutunci da zagi, kaga ai bai yi ba. Shi yasa Allah yake cewa to mu bar dai zancen haka, ba karatu za mu yi a kai ba, kawai dai mutane su daddara. Abin yanzu bai jiran lahira. In kuɗi aka baka ka ci mutuncin mutum, to aikin banza ka yi. La yusminu wa la yughni min ju'in. Abin da aka baka nan dukka bai wuce ka bai kai ini ba ma, bai wuce ka je ka zauna a wani hotel ka ci abinci, bai kai ba. Amma ka zo ka ci mutunci mutum, kai kana jin daɗi an baka 5,000, 10,000, dubu tuma, amma baka san me zai biyo baya ba. Shine damuwan, baka san me zai biyo baya ba. A ce wai wannan ko shine masana'arka, a biya ka ka zagi mutum, ka ci mutuncin mutum. Ka gane ko? Shi yasa muna yi wa 'yan zawuyan nasiha, ɗarikan mu ta Tijjaniya bai gaji haka ba. Kar ku zama 'yan baranda. Lalla mun sa wani mutum ya zagi wani a cikin ko mu ba mu da matasa ba taba yi ba. Kan bayan zancen ko?
Saboda haka kuma ba mu yi umarni mu yi haka ba. Ko ga an gaza an zage ni ko an zagi wani, ka bar wa Allah. Don wannan ba shine ɓangaren ɗarika ba. Bangaren ɗarika karatu ne, karatu ne. Kuma Shai Ibrahim yana cewa fal adabul adabu ya za salik fa innahu babu li kulli salik. An bayan zancen ko? Duk mutumin da kaga ba shi da ladabi, ba shi da tarbiyya, ba dan ɗarika ba ne. Tuntuni an wasar da shi, shine bai sani ba, yana tafiya kwankwan ashana fayau. An fahimci zancen? Na biyu, akwai wani ɗan uwa da shi ma ya yi mana abin da ba mu ji daɗi ba. Ba raddi za mu yi masa ba, don mu akan duniya ba ma raddi. Inda muke raddi a addini ne, inda muke warware zance a musulunci ne. In kaga an yi zafi, an taba manzan Allah. Kamar zancen ko? In kaga mun yi kumfan baki, to ka taba wanda muke ganin mutuncinsu, sai mu feta masa alfarma. Shine gaskiyar magana. An muhimmi zancen ko? Yanzu sati 2 da ya wuce, ai shi ma akwai wani ɗan Bauchi ya yi mana, ya taba mu, muka taba shi, gashi bai ji daɗi ba. Kura ya turnike sama gaba ɗaya wannan ɗan shi'an. Ko ba haka ba? Karatu ne za ka yi. Na faɗi abu bai game ka ba, ka fito karatu mu yi kawai. In sana'a na faskare ne bai dame ka ba, ba ruwanka da wannan. Ba Allah bai haramta sana'a ba. Ko ba ka bai zance ba? In faskare nake yi, ba sata nake yi ba, ba maula nake yi ba. Ko ba haka ba? Don wannan abin da yake akwai mutane da yawa ba sani ba, yau kusan shekara 1 ko 2 da muka haɗu da shi akan wata kadiya, shine ya zo wai ya bincika, aka gaya masa aini na sai da turare, to bari ya ci mutunci na wai mai turare. Duk garin nan yanzu akwai wanda yake kira na da mai turare duk garin nan. Amma sana'a na ne. Ka bayan zancen ko? A'a, yanzu me ya haɗa ni da kai? Karatu ne. Ko ba haka ba? Ka ce kaza, na ce kaza, to mu zo mu gamu a karatu. Amma ba ruwanka. Ai ni ne aka bata in ce maka kai dan maula ne, tunda ba kana zaman banza, moton da kake hawa ma maula kai aka baka. Ka gane ko? Ina wannan sharifin karya na Kano, Alawi. Ka bayan zancen ko? Kura da fatan akuya, shi ya ba shi motan da yake hawa yanzu. Ka bayan zancen ko? To dala ni na je na bincike abin da kake yi. Karatu kawai ya hada ni da kai, fire for fire. Ka ja aya in ja aya, ka ja hadisi in mu warware matsalar. Ko bai kai ba abin da ya hada ka da sana'ata. Ka bai zancen ko? To sai na fito na yi magana. To yanzu akwai irin su Sidi Bashir, mun yi munakasha cikin mutunci, 'yan shi'an ne. Karshe ma daga bayani na fita daga harkarsu saboda mutunta juna. Amma kawai ka fito kai dan tasha, ka fito ana karatu, ka zo ka kawo a'a wane ne mai kaza mai kaza, ina ruwanka da sana'a na? Shi yasa na ce akwai wasu aka kara masa wanda bai sani ba, muka kara ma wanda ba mu faɗa a wancan ba, wai kuma shi ma ya zama matsala. Kamar zan ce ko wai wasu ke cewa wai za a jawa a shehinanmu wani shehina za ka jawa zagi ta ina? Ni dai shehina da na tashi a karkashinsa ba zaune gari banza ba ne, ba zaune gari banza ba ne. Ya yi kasuwanci iri-iri. An fahimtar ko? Kuma ya yi umarni idan ba ku watakila kun haɗu da kalman da shai yake cewa, da mutum yana zagayawa ya ce shi sharifi ne, yana maula, ana haɗa masa hadiya, Ya ce gwara ka je kana faskare, ka samu taro da kabo, ka zo ka ciyar da gidanka, ce shi ya fi maka alkhairi. To wannan shayin a gabansa na yi tarbiyya, a gabansa na tashi. Kuma billahi lazi, Malam Yusuf, duk Maiduguri ban ga mai kato gona irinsa ba. Duk Maiduguri ban ga mai girman faɗin girman gonan mai gonan shehi ba. Ka je hanyar Mafa ka gani, pass sunan gonan shehi. Har shehi ya koma ga Allah, kowane shekara yana noma. To Allah, akwai inda zaka zagi shehi dan ji haushi? Ka gane ko? To saboda haka bai tarbiyantar da mu mu zauna mu yi zaman banza ba. Shi ma bai yi zaman banza ba. Karatu ba mu yi ba anan akan Madinatu Yarwa. Siya, ka je ka dubi faɗin Madinatu Yarwa da kuɗin saya siya Madinatu Yarwa, har an faɗi fam nawa. Ka fahimci zancen? To da Allah, akwai ta inda zaka zagi shehi na inji haushi? In ka zage shi, ka zage shi ne zan ka ci masa mutunci, amma ba dan ba shi da sana'a ba. Wanda kuma in ka ci shi kada kuma kai da shi. Amma ni iya tambaya na yi ba, a gaya mu me sana'arsa. Da saboda haka aka raka lahu sun da ya ja ruwa, shi ruwa yake daka. Kawai abin da nake so in gaya maka, fa in uttum udna. Ko gobe man Ɗahiru in ka zo ka sake, a shirye muke. Kamar zancen ko karatu kake so ka yi, ka zo mu yi karatu. Ka gane ko? Maganar mutuwan kake so, hanya abu ne, ka zo mu yi karatu. Shi yasa na ce kafin mu yi mukabala ga sharaɗi. Sunan da ka kawo, kuma sunan baka kawo don Allah ba, don ka ci mutunci na ka kawo, ko ba haka ba? To saboda haka idan ba abin da ya hana kana sana'ata, shi yasa kuma na kara maka sauran sana'o'i. Ka ba zancen ko? Kuma sai na yi shela duk duniya, na ce billahi lazi la ilaha, har yau ba a kawo sana'a ƙwaya ɗaya ba. Ba a kawo ba, kawo ba, ba a kawo ba. To saboda haka ga kallahu, kai maka riƙe naka. Kawai abu ne na faɗa a addini, zaka kare mutuwa. Ni na ce a'a, haramun ne, zina ne. Sai mu zo mu gwabza. Shi kenan, magana karatu ya kare. Amma ba ruwanka da ni ina nake, ni ba barbada nake, a ni dan kasuwa ne, ni zan duk wannan ba ruwanka. Ka gane ko? Yawa. Kuma a samar sunana ban sa inkiya mai turare ba, ban sa inkiya mai hula ba, ko ba haka ba? Ban sa inkiya mai sai da handset ba, ban sa inkiya mai sai da yaduna ba, ko ba haka ba? Ban sa inkiya mai noma ba, ban sa inkiya director na kamfani na ba, ban sa director ko kuma ni ne manajan abin nan, ina da dealership na faro ba. Ka gane ko? Ban ce ina sai da drinks, duk ban sa ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ifal lazina amanu la yasahar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa minhum. Allah ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ai akwai wanda suka rubuta sunansu sun sa inkiya mai turare, ko ba haka ba? A cikin shehinanmu akwai mai hula har duniya ya tashi, ko ba haka ba? To saboda haka wannan inkiya ce wanda duk duniya ta san shi da shi. Ni kuma a Facebook ka je ka duba mai na rubuta, ka zo Adamawa da mai ake kira na. Ka fahimci zancen? To abin da yake nunawa, ka kawo wannan ne don cin mutunci.
Don ba alakan abin da muke yi da sana'a. Ba kasuwa ake yi ba. Ka gane ko? Likulli makanin makal. To wannan shine. Saboda haka yanzu ko shidin da nake ta ake ta fama din fa, shi ma dan maula ne. Shi din kar mu je wajen oga. Mun sauko kasa. E oga Husaini waɗu munyal. Shi ɗin manta dan maula ne. Zaune gari banza. Kawai zan can ko? Shi yasa ya daina sana'a. Bai san mahimmancin sana'a ba. Kamar zan shi yasa ya daina sana'a. Bai san duk annabawan duniya sun zo da sana'a. Akwai makera, akwai baduku, akwai makiyaya, akwai tela, duk suna da sana'a. Ka gane ko? Amma ka gane ko? Moton da yake hawa ta maula ce. To ni motocin da nake hawa ta maula ce? Amma da Yusuf, motoci na maula ne? Da mu ɗau karatu. Akwai dan uwa Batijja ne. Kasan mun faɗa cewa idan Batijja ne ya sa rigar tijjananci, to ko mahaukaci ko ɗan iska ne za mu raga masa. Amma za mu faɗa ne kawai ɗan ya sani. Watakila shi ma kun ga wannan bidiyo, wani mutum a nan Gombe, ko sunansa Hafiz ne, ko ba ku ga bidiyon ba? Eh? Akwai wanda yake zuwa Numan yake karatun nan. Tafiyan da aka yi aka dawo ɗin nan, shi ma ya hau midiya ya ci mana mutunci, ya zazzage mu. Mun je an ba mu shinkafa. Ka fahimci zancen ko? Mun ci amanan musulunci, mun ci amanan Shehu Tijjani, kaza da kaza da duk ba magana da shinkafa ba. Me shinkafa? Shinkafa. Ka gane ko? Wala Yusuf, ni dai wallahi tallahi ba a ban shinkafa ba. Ni ba a bani shinkafa ba. Shan Arze da kaci mutuncinsa, Shan Arze nan ya haife ka. Shan Nuru Arze ya haife shi, amma haka ya kira sunansa ya ci mutuncinsa. Ka gane ko? A mu uku ya kira ko huɗu. Ya kira Sayyidi Nasir Ado Musa. Ba wanda aka ba shinkafa a cikinmu a yanzu dai kam. Kuma shinkafa ba mu aka baiwa ba. Buhu ɗaya ne ba a bani ba. Buhu ɗaya ba a baiwa Shan Arze ba. Ka fahimci zancen ko? Amma abin da muke magana a kai shine, shi ɗin bai wuce wata ɗaya ba. A'a, ai akwai magana ce ta kawo magana. Akwai maganan da zai zo dole sai ka faɗe shi. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa ilmun inna sam'a wal basara wal ai sarkakakke shi zai fito yayi magana. Ba mai kashi a duwawu ba. Ba mai kashi a duwawu ba. An fahimci zancen ko? Ba mai kashi a duwawu ba. Shi ɗin fa wata ɗaya da ya wuce ya bar gidansu Gombe, ya kwana Kano, an yi mitin da shi a Kano, ya je Abuja, ya yi mitin da wayannan waɗanda suka ba da shinkafa a jihohi. An fahimci zancen? Wanda suka ba da wannan shinkafan, ya je ya gansu, sun ba shi kuɗi kuma sun karɓa, ya karɓa. Kuma ya sa aljihunsa ya zo Gombe da shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yanzu kai baka ci addini mutuncin amanan addini musulmai ba, baka ci amanan mutanen arewa ba, baka ci amanan Shehu Tijjani ba. To kuɗin da ka karɓa na me? Wanda suka ba da shinkafan su suka ba da wannan kuɗin.
Kuma ya karɓi kuɗin, kuma bai fito ya yi magana ba. Da Allah aka maka Allahu, akwai adala a nan? Mu kuma da ka zarge mu, ba wanda ya ban shinkafa. Shinkafa ba ni aka baiwa ba, ƙwaya ɗaya ba bani ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ban shinkafa ƙwaya ɗaya ba. Kai kuma ka fito ka rantse ba baka kuɗin da nace an baka ba. Eh, ya fito ya rantse. A ai yanzu inda shi dan halal ne, to ya mai da wannan kuɗin. Don kuɗin nan cin amana ne na musulunci, cin amana ne shi na Shehu Tijjani, cin amana ne jin Shehu Ibrahim. Kuma ka ɗauko abin da ba za ka iya tallarsa ba. Saboda haka ka mayar musu da kuɗinsu. Yin hakan kuma zalunci ne. Ka gane ko? Ka karɓi kuɗinsu, ka yi shuru, ka zo ka zauna. Sannan kuma shi abin da mana lura, shi ya ɗauka wancan tafiyan ita ce ta haifi wannan, sai hasada ta taso masa. Ku je ku duba shafin Mai Barota, hoton da ya sa mutanen malaman da suka je Abuja, to za ku gan shi shine ya fi gajarta a ciki. Yana cikin hoton, billahi la ilaha illa huwa, yana cikin hoton, kuma an ba shi kuɗi. To da Allah na miye wannan zancen? Ka fito ka dubi irin Shek Nura Arze, shinkafa fa kuma wallahi tallahi ya san shi cewa mun fi ƙarfin shinkafa. Ya sani, wallahi tallahi ya san na fi ƙarfin shinkafa. Eh, ya zo ya gani, wallahi tallahi ya san nafi. Yanzu da Allah, ni yanzu in gwamnati ta ban shinkafa trailer ɗaya, don girman Allah bai cuce ni ba? Ya bani kuɗin shinkafa mota ɗaya. Amma ni a gidana a shekara ma bai wuce in ci shinkafa buhu 20 ko 30 ba. To in an bani mota ɗaya, ina zan kai? Kaga zaga ka san ba shinkafa na ba ne, ko ba haka ba? Yawa, in yanzu aka ce gwamnati zai bani shinkafa trailer ɗaya, ya cuce ni ne, don ba sai da shinkafa nake yi ba, ba sana'a na ba ne. Amma in ya ban kuɗin motar shinkafan, zan karɓa. Amma za mu zo daga baya mu yi dalla-dalla akan maganganu. An bayyana zancen ko? Ni a matsayina mutane ba su sani ba, amma za su zo su sani. A matsayina na ɗan Nijeriya, in shugaba kasa ya neme ni, ko gobe zan je, ina karkashinsa. A matsayina na ɗan Adamawa da nake zaune nan, in gwamna ya ce yana bukatan ganina, ko gobe zan je. Amma ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mu taɓa yin siyasa a nan ba. Ko mun yi? Kuna sani a masallacin nan, zaɓen 2023, malamai suna da group a wannan garin. A je wajen wannan candidate, gobe a je wajen wannan candidate. Ba candidate da na taba zuwa wajensa da aka je da ni. Ba wani candidate da aka je da ni gaban wani candidate don yana neman gwamna ko senator. To in na je gidansa, me zai gaya, me zai bani, me zan yi mun? Amma wannan gwamnati ne ta ce tana buƙata na, watakila ma laifi na yi, dole in je. Watakila yana da saƙon da za mu gaya wa jama'a, saƙon kuma bai saba wa shari'ar musulunci ba. Ni ba gwamnan Adamawa da ya ba mu sako guda uku, na ɗauki guda biyu, na bar ɗaya. Lalla ba a nan zawiyan aka yi ba? Eh, ba wancan zaɓen aka yi ba? To saboda haka akar makallahu, mu fa ba za mu zubar da mutuncinmu saboda abun duniya ba. Abun duniya bayya gabanmu. Allah ya rufa mana asiri tun aro aro. Saboda haka da bai kamata ka fito ka yi wannan maganganu ba, ka zo ka zalunce mu akan abin da baka sani ba, ka zo ka ci mutuncinmu akan abin da baka sani ba. Shan Nasiru Ado Musa ya fi ƙarfin shinkafa. Shan Nura Arze ya fi ƙarfin shinkafa. Banda ma shi wancan mutumin da yake ya ɗauki foto ya yayata, duk duniyar nan ba wanda ya ɗauki foto ya yayata. Ɗan Izala ba wanda ba su sani tafi taron ba. To saboda haka, yan uwa musulmi, in Allah ya yarda, a kadamin da iyayenmu suka bar mu akan addini, wallahi ba za mu gushe a kansa ba. Shi yasa kuma ba mu zauna banza ba, don kar wani ya zo ya ci mutuncinmu akan kuɗi. Huwal hibbu Ibrahim qad jaa zaira li Ahmad khairil Alamina wa shakira. Huwa shi din dai, shi din dai. Kun gane wannan kalmar kuwa? Ni din dai, ma'ana an saba ganinsa a wajen. Waye ne? A ni ne fa. Ka gace ko? Mutum ya zai salamu alaikum, waye? Ni ne fa. To ya ma'ana an san shi ne dama a wajen. Sha ya ce huwa waye? Hibbun masoyin nan Ibrahim, shi ne dai wannan Shehu Ibrahim wanda aka san shi a wannan gidan. Khadija a za'iran, ya sake dawowa, hakika ya sake dawowa ziyara don ya ziyarci li Ahmad khairil alamina, don ya ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fiyayyen talikai, wa shakira, kuma don ya gode wa Allah. Wato wannan tofin mun ɗauke shi ne a gaba. Gobe ma ina ji mahajjatanmu na Yola za su tashi, wasu garuruka kuma sun tashi. To sako da za mu ba su yanzu, ina suna tashi ba inda za su sauka sai Madinan manzan Allah, su je su ziyarci shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni jitu ama da za'ira. Faman kana yanhu, duk wanda ya yi niyya ya nufi Madina manzan Allah, amma za'iran siwahu, kai an yi sokon banza. Shi ba abin da ya kai shi Madina kawai dan ya ziyarci wani ba manzan Allah ba. To in kana neman tababbe ba irinsa, ka nufi Madina ba manzan Allah ne a zuciyarka ba. Duk abin da yake Madina koma baya ne a wajen manzan Allah. Ai ba shi da wani girma ma, ka baka fahimta ba. Faman kana yanhulil Madinati za'iran siwahu, wanda ya nufi Madinatu Madina dan ya ziyarci wani manzan Allah, to duniya su ji, inji Shehu Ibrahim. Fada sababin haka inni ji'tu a amada za'iran, ni na ban zo in ziyarci komai ba a Madina, ni na zo ne dan in ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ji inda muke ko? A nan muke. Malam, in zaka je Madina, dan girman Allah, Malam Yusuf, ya zaka ji? Bayan shaukin kuma duk duniya na me a zuciyarka? Lala Malam Yusuf, a ce gobe aurenka ne, lala duk duniya nan wa kake tunawa? Wala ko baban amarya ba ruwanka da shi. Kuma ga wai zace ba ka gane ko? Duk duniya na ba wanda tunaninsa kake a wannan lokacin, gobe ba za a ɗaura amarya, gobe fa wance za ta zama amaryata, ko ba haka ba? Kai cikin daren ma ba zai hakura ba sai ya buga waya. Ka gane ko? Yawwa, sai ga daren yayi sawo. Saboda me? Nan ne mahallu shahid din. Ta saboda haka duk wanda ya nufi Madinan manzon Allah, in dai masoyi ne, in dai mumini ne, a zuciyarsa ba kowa in ba annabi ba. Shasa shebura ce to duniya ta sani, ni ban je ziyarar masallaci ba, ni ban je ziyarar kaburruka ba na Bakiya, ni ban je ziyarar Kuba ba, ni ban je ziyarar Rauda ba, ni ban je ziyarar Uhud ba. Wayannan duk sai bayan na ziyarci manzan Allah ne su ci alfarman manzan Allah. Wallahi sai dai su ci alfarman manzan Allah, ba manzan Allah ne zai ci alfarman su ba. Wane su? Ba manzan Allah ne zai ci alfarman masallaci ba, ba manzan Allah ne zai ci alfarman rauda ba. Masallaci bai zama masallaci ba dan sai da aka danganta masa hakki. Kanzul a'azam. Aba malam, ana magana Annabi Muhammadu ka kawo wani. Shi yasa shau yake cewa a faman kana yanhu lil Madinati za'iran Siwahu fa inni jitu amada za'ira. Wallahi duk wanda zai ziyarci wani manzon Allah ya je shi can ta kare masa. Amma ni dai Shehu Ibrahim ban zo ziyarar kowa ba, ban zo ziyarar komi a Madina ba, na zo don in ziyarci Annabi Muhammadu ne. Malam, mala'iku fa duk duniyan garin Allah ya waye, dubu nawa suke saukowa su ziyarci manzon Allah su koma. Haka suke tururuwan zuwa. Balle kai wani kuma. Ka fahimci zancen ko? Allah ya saka wa Dr. Ahmad Bamba. Shi yasa ya ce masu cewa mahajjata cewa in za su je Madina su je da niyyar ziyarar masallaci, ya ce kun hada fada tsakanin Alhaji da manzan Allah, tsakanin Alhaji da manzan Allah. Ko da mana Yusuf, ba yadda za a yi ka nufi Madina ba manzan Allah ne a zuciyarka ba, ba zai yiwu ba, sai dai munafiki mutumin banza. Duk mutumin da kaga ya doshi Madina ba manzan Allah ne a zuciyarsa ba, munafiki ne, mutumin banza ne. Ala a inda zamanin manzan Allah ne zai fito a sahun munafikai number one. Malam fidaka, mutanen da fa suna zaune fa da manzan Allah, suna tare da manzan Allah fa, mutum za gani ka zo inda kasan TV ya zauna ya kurawa manzan Allah ido. In bai ga annabi ba na tsawon lokaci, inda kasan mutumin da ya kwanta a asibiti ya kai shekara. Ku je ku karanta kissan Saubanu. Saubanu in bai ga manzan Allah na lokaci kankani ba, to shi kenan hankali ya tashi. Wata rana da ya koma gida sai yake tunani, ya ce to ni yanzu dai ina da dama, in ban gaishe bayan asuba fa zan gaishe bayan azahar, in ban gaishe bayan azahar ba zan gaishe bayan la'asar, in ban gaishe bayan la'asar ba zan gaishe bayan la'asar, in ban gaishe bayan la'asar ba zan gaishe bayan magariba, in ban gaishe bayan magariba zan gaishe bayan isha'i, banda zaman majalisa da yake yi. Ko ba haka ba? Ko wajen yakoki. Kaga dai yana da daman da yake kallon manzon Allah a rana in yana so so 10 so 20. To yake cewa to yanzu idan ni Saubano na je lahira, manzon Allah na san yana gidansa na shugaban halitta, ni kuma ko da na shiga aljannan ina nan a gidan yaku, a aljannan yaku bayi. Kai, Saubano yana da hankali, ya san aljannansa daban da na manzan Allah. Kai kana wuro jabbe ka ce shi ba ko ba gaba da ba, ba zai yiwu ba. An ajiye shi gashi nan can government house. To in ka je bila ma haka, gidan shugaban kasa anguwan daban ne. Ka ban zancen ko? To saboda haka Saubani ya ce to ko na shiga aljanna na san garinsa daban, anguwansa daban, gidansa daban. Fa in lam adkhul, in ko ban samu na shiga aljanna ba, yace falam arahu abadan, to har abada ma bazan shiga, bazan ga manzon Allah ba kenan. Wala Yusuf cikin dare ɗaya inda kasan X ya kama shi haka ya rame. Washe gari da ya zo wajen manzan Allah, sai manzan Allah ya ce ya Saubano, ma gayyara ka, me ya canja ka? Ya ce mali dararun wala waja'un, ba cuta ba rashin lafiya ya Rasulallahi, gairu hubbika ya Rasulallahi, zunzurutun soyayyar ka ce, ni in ban ganka ba, kana kalilu sabri, yana da ƙarancin haƙuri akan manzon Allah. Ni in ban ganka ba, in aka yi awa 1 awa 2 caji in ya kare, ina fita daga hayyacina. Saboda haka in ya zo ya zauna ya kura wa annabi ido sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ya cika wayan yana da extra battery ya cika su, yana da power bank ya cika, amma duk kafin 12 sun kare. Da shi za a buɗe masallaci. Shine nake tunani ya Rasulullah, in to in ka shiga aljanna kai kana gidanka na shugaban halitta sallallahu alaihi ku bayi.
Manzo Allah ya shuru, sai can ga Jibrilu da sako. Shine ayan da Allah yake cewa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Yace ya kwantar da hankalinsa, Allah zai ni'imta su tare da annabawa. Allah kai mana haka. To saboda haka a ce ka yanzu Saubanu ya nufi Madina, ba manzan Allah ne a zuciyarsa ba? Ai ba zai yiwu ba, ba ta yiwuwa malam. Sai na Abubakar a ce ya fito a wani gari ba malam, kafin ba su je gidansu sai su ziyarci manzan Allah. Bilal mai kiran sallah na manzan Allah, bayan wafatin manzan Allah ya ga ba zai iya kira sallah ba, saboda in ya kira sallah da manzan Allah yake fitowa. Ka fahimci zancen ko? Amma yanzu in ya kira sallah ba manzan Allah ne zai fito ba, saboda haka ba zai iya kiran ba, ya daina. Kai ya gama zaman Madina ma ba zai iya ba, tunda ba zai iya ganin manzan Allah ba. Mu fa alayin nan muke. Ya ce sai na Abubakar, ya ce ya Abubakar, in dai ba ka yanta ni don ka bautar da ni ba, ka sake ni in koma garin mu Sham. Ya ce ya Bilal, ina son ka saboda Allah, saboda addini, ba na son rabuwa da kai, sai dai mutuwa ta raba mu. Ya ce ni dai abu nake ce maka, in dai ba don bautar da ni ka yanta ni ba, to ka sake ni in tafi. Sai na Umar ya ce kai masa abuwa ya tafi, ba zai iya zama ba. Sai ya koma Sham. Can da ya koma Sham aka yi shekaru bai zo ba, sai ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana son masoyansa. Ya ce malaka ya Bilal? Ya ce ya ma hazihi juhbatu ya Bilal? Wani irin kauracewa ne ya Bilal? Ka yanke mu zamani mai nisa, yaya haka ya Bilal? Wani irin kauracewa ne? Billahi allazi mala Yusuf, Bilal yana tashi daga bacci, baccin da ba sake komawa ba kenan, kuma bai bari gari ya waye masa ba, sai ya ɗaura siddi akan rakumi, sai Madinan manzan Allah. Da Allah ya tambaye ku mana, a wannan lokacin da Bilal ya nufi Madina, don me ya nufi Madina? Don ya ziyarci manzan Allah. Kuma gaban ji zancen ba? A lokacin inda za ka tambaye shi ni kam don ka je ziyarar masallaci ko kabarin manzan Allah zai ce don manzan Allah zai ce maka. Dan yanzu ma din dan ziyarar manzan Allah zai tafi. Manzan Allah ne ma ya kira shi ya ce ma hazihi juhbatu ya rasu ya Bilal, wani irin kauracewa ne? Tak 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 tak, kwana anan a tashi anan, sai gashi a birnin Madina. Madinatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kana yumarrigu nafsahu, yana turmuza kasansa akan kabarin manzan Allah, yana turmuza jikinsa, ya goga fuskarsa, ya goga gemunsa, ya goga gemunsa a kabarin manzan Allah. Yanzu in wayan nan ne za ce wannan mushiriki ne. Kai Allah ya hada mu da 'ya'yan iska, wallahi tallahi makiya annabi. Malam yanzu in za a buɗe mun ai sai na birgima, wallahi tallahi sai na birgima. Duk jikin nan nawa sai na goga shi a jikin kabarin manzan Allah dukka. Saboda me? Muna da magabata ga Bilal, kuma a gaba a zamanin Sayyidina Umaru ne wannan din ma ya faru. Sai na Umaru bai ce masa kai dan bidiya ba, sahabbai mu ce kai, ba su sawata masa ba. Sai can ga sai na Hassan da Husaini, sayyida shababu ahlul jannati, shugaban samari irinmu kenan. Yawa yawa, Allah ga gane ko? Duk wani saurayi irinmu in zai shiga aljanna to su ne shugabanninmu, in ji manzon Allah. Suka ce ya Bilal, muna shaukin irin kiran sallan da kake yi wa kakanmu, ka ji yadda mu mana mu ɗan ɗana, yaushe rabuwanmu da mu ji irin kiran sallanka, kuma mun san in ka kira sallah me yake faruwa. Haba malam, fasa'idal mimbara, sai ya hau kan mimbari. Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Ai sai Madina sai ta girgiza. Ka ce me yake faruwa ne yau kuma? Menene sabo yau zai bayyana? Sai can ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. Haba, ai kafin ka ce kobo hankali ya tashi. Madina ta sake girgiza, girgizan da bata taba yi ba. Sai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maza da mata, mai dafa abinci ta bari, wanda yake gona ya bari, wanda yake riƙe da jariri ta bari. An fahimci zancen? Dukka gaba ɗaya hankali ya tashi sai masallacin manzon Allah. Rutututututu, ana kuka ana ihu. An ce ba a taba yin kukan da aka yi ba a Madina tun bayan wafatin manzon Allah. Wasu ma sun ɗauka manzon Allah ne ya tashi, saboda sun ji Bilal yana kiran sallah. Shi kuma a ka'ida yan ya kira sallah to manzon Allah ne ya fito, zai fito sallah. To saboda haka kuma da ya manzon Allah ya fati ya bar kiran sallah, to yau kuma yana kiran sallah, to ko dai shugaban halitta ne ya sake dawowa. Ka ji yadda sahabbai suke son manzon Allah. Amma zancen ko? To saboda haka ziyarar manzon Allah abu ne da aka yi ijima'i a kanta. An bayan zancen ko? Me yake faruwa ne? Ku rage shi mana. An fahimci zancen? To yanzu kuma sai Allah ya kawo wani zamani. Yanzu wannan Shehu Ibrahim raddi yake yi ba. Masu cewa mu shehinanmu ba sa raddi. To ga Shehu Ibrahim yana raddi. Yana yi wa Ibnu Taymiyya raddi. To ku samu wannan din mana. Wannan din. Ba shi ba ne. Hello? Yawwa. Hello? Aha. An fahimci zancen? Yanzu ga Shehu Ibrahim yana yi wa Ibnu Taymiyya raddi. Kuma Bilal zai ai bar shi inda ya gagara. An fahimci zancen? To da Allah, kai ka san ma wannan tafiyar kuwa? A mu shehi baya raddi. A da Allah karakallawa wani munyal baka zauna da shehi ba ne. Ka bar mu mu da muka zauna da shehi mu yi magana. Ka bari mu da muka karanta diwani mu yi magana. Muka karanta littattafan Shehu Ibrahim mu yi magana. Amma zan ko? Yanzu wannan maganan amsa ce simple. Shehu Ibrahim ya yi wa Ibnu Taymiyyah ya wuce. Ya bankaɗe shi. Ina ma kawai mutumin da wani kawai mutum ba za ka zo kawai yana turutu ka bankaɗe shi ya faɗi ka wuce. To haka shi ya yi wa Ibnu Taymiyyah. Ya ce huwa hibbun. Ya gaiwa duniya tukune ce to masoyin nan ne Shehu Ibrahim. Ya zo don ya ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya gode wa Allah a bisa ni'iman da Allah ya yi masa. Yau gani gashi na zo ziyarar manzon Allah. Ya ce to fa man kana yanhu, duk wanda ya nufi Madina dan ya ziyarci wani manzon Allah, to a gaya wa Ibnu Taymiyya da duk mabiyansa, fa inni ji'tu Ahmada za'iran, ni na zo dan in ziyarci manzon, in ga uban da zai hana ni. Akwai? In ga wanda zai hana ni. Saboda haka a gaya wa Taimiyawa ba dan komai muke zuwa Madina ba dan mu ziyarci Annabi Muhammadu. To amma kar ka manta fa, mun san da darajar masallacin. Ka ji abu da Shau ya ce, lahul masjidul a'la faqaha mushiduhu wa aqta'uhu rawdal jinani mujawira. Lahu masjidul a'la. Manzon Allah yana da masallaci mafi girma, mafi ɗaukaka. Amma masallacin albarkan manzon Allah ya ci. Shi da kawai babbanci da muke son mu nuna maka. Kamar zancen ko? Mun san darajar masallacin. Masallaci ne daga Makka sai ita a daraja. Kamar zancen ko? Yana da masallaci kai ƙarshe ma da shi ya gina shi. Kuma abin da ya sa masallacin ta samu albarka, don a gaban masallacin an hada mata da Nabawi.
Masjidul Nabawi. Da za a ce masa Masjidul Aliyu, ma'ana ni kenan, ya kake ji? Daidai take da wannan masallacin. Inda za a ce Masjidul Jimeta ko Masjidul Yola ko Maiduguri, ɗaya take da duk masallatan duniya. Ka gane ko? Abinda ya sa ta samu kima don a ce Masjidun Nabawi. To wannan kwakwalwar ne ba su da shi. Ka gane ko? Shi ya sa shi Dr. Biuke ya ce, to duk lokacin da fa kacewa Alhaji in zai je Madina, kar ya je da niyyar ziyarar manzon Allah, ya je da niyyar ziyarar masallaci. Ya ce to ka hada rigima tsakanin Alhaji da manzon Allah. Kai, maganar nan ya kama hankali na. Ya ce duk musulmi a duniya in ya nufi Madina, a zuciyarsa manzon Allah ne. Ko ba haka ba ne? To zan tafi Madina in ziyarci manzan, sai can an ce ustazu mai dogon gemu ya ce masa, a'a, ba a zuwa ziyarar manzan Allah sai masallaci. Ah, ni ba manzan ta Allah kiyaye, bari in ce shi ba manzan Allah zai ziyarta ba, masallaci. Kai, an yi sinan ne kuwa a gurin nan. Yanzu kaga yana fada da manzan Allah fa, zuciyarsa tana ce masa zai je ya ziyarci manzan Allah. Wani sinan ne ya ce masa, a'a, in ka karkace manzan Allah, ka ce masallaci. Yana tafiya kikiu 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 kikiu, ya yi kamar kilomita 2, 3, zai ce, ah, alhamdulillah, ni fa zan je yau in ga manzan Allah. Wani sinan ne ya ce masa, a'a, masallaci zaka ziyarta ba manzan Allah ba. A'a, shi ba manzan Allah zai ziyarta ba, saboda an ce masa haramun ne. Da Allah, me aka hada a gurin? Ba a gama rigima ba? Lokacin da a zuciyarka ka ji cewa ba manzan Allah kake zaka je ka ziyarta ba, da Allah, me matsayinka a musulunci yanzu? Masallacin inda za a bata baki sai ya sine maka albarka. In masallaci inda za a sa mata baki ta yi magana, kai da kace baka zo dan manzan Allah ba, ka zo dan ita masallaci, masallaci sai ta sine maka albarka. Dan baka san kimar wanda yake ya gina masallacin ba, baka san kimar wanda ya zo da addinin ba. Saboda haka lahu masjidul a'la fataha. Wannan masifar fa duk Ibn Taymiyyah ne ya kawo shi. Wallahi tallahi, bayan wafatin manzon Allah da shekara 600 da yan kai, sai ya ɗauko hadisi ya juya shi upside down. Yace la tushaddu rihala illa ala salasatil masajid. Ba a daura damara a ziyarci wani masallaci. Kaji ba masallaci aka ce ba, sai masallatai guda uku. Shi yasa nace ya juya shi upside down. Sai ya ce to saboda haka ba za a ziyarci manzon Allah ba, sai dai a ziyarci masallaci. Kuma malamai suka ce in muka ɗauki wannan dolonci na Ibnu Taymiyya, to ɗaure siddi ka je ilimi shi ma haramun ne. Kai bulagaro takanas ta Kano don neman ilimi haramun ne, don neman don kasuwanci haramun ne, don an ce la tushaddu rihala illa ala salasatil masajid. To kan inda aka bi a wannan dakikancin kenan ba, ka gane ko? Amma maganar da ake yi, ba a ziyartar wasu masallatai takanas ta Kano sai masallatai guda uku: masallacin Ka'aba, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. To dala akwai maganar kaburuka? Akwai maganar ziyarar manzon Allah? A me ya kawo wannan magana? A'a, kiyayyarsa ga Annabi Muhammadu ne. Mala abin yasu ya girma fa. Ibnu Abdul Wahab ya ce mutumin da ya yi niyya zai je zarci manzon Allah, ya ce laifinsa bai kasa laifin mutumin da ya guje wa iyayensa ba. Kasan wanda ya guje wa iyayensa, duk tafiyan da yake tafiya ce ta ma'asiya, ta saba wa Allah, ko kasaru ba zai yi ba. Laifinsa bai kasa wa bawan da ya guje wa mai gidansa ba. Saboda haka ko kasaru ba za a yi ba. Yanzu idan ka ce za ka je ka ziyarci manzan Allah, to ko kasaru ba za ka yi ba. Tafiyan da kake yi tafiya ce ta sabon Allah. Lalla wannan wayan nan ba su lalata mana addini ba. Lokaci ya yi. To saboda haka lokaci ya tafi.
Amma a lahu masjidul a'la, masallacin manzan Allah tana da manzan Allah yana da masallaci maɗaukaki wanda in kayi sallah a cikinsa fiye da sallah 1000 ne a masallaci na. Kaga tana da kima. Kuma manzan Allah shi ya gina shi da hannunsa. Wa aqta'uhu rawdal jinani, sai je aka yanko wani ɓangare a cikin aljanna, aka zo aka dasa shi a cikin masallacin manzan Allah. Rawdatul min riyadil janna, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Kaga masallacin tana da girma, amma masallaci bata zama tana da girma ba sai dan manzan Allah. Rauda bata zama rauda ba sai dan darajar manzan Allah. Shine muke so mu nuna wa duniya. Da zarar ka fifita rauda akan manzan Allah, to kai mutumin banza ne, kai munafiki ne. Da zarar ka fifita ziyarar masallaci akan ziyarar manzan Allah, kai munafiki ne. Kamar zancen ko kiyayyar manzan Allah kake dasawa al'umman musulmai, wannan kuma mun wuce wajen. Amma zancen ko saboda haka a ziyarar kabarin manzan Allah ga mahajjata, ga wanda ya tafi umra, dukka wajibi ne. Ba hasararre mutumin da zai je Makka ko Madina ya ce shi ba zai ziyarci manzan Allah ba. Wannan abin ba ya yi tasiri a zukatan Wahabiyawa ba. Akwai wanda na gani da idona, a jirgi ɗaya muka tafi Makka da shi Madina. Wallahi Malam Yusuf, shi bai san Madina muka zo ba. Shi ya ɗauka in an sauka a Jidda Makka ake zuwa. Sai muka zo Madina, sai ya tambaya, sai ya ce, na ce masa ai nan Madina ne. Sai ya ce Madina, shi ba Madina ya zo ba, yake zai zo ba, shi Makka zai je, shi bai zo ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce to tunda ka zo mu je ka ziyarci manzon Allah mana kai. Sai ce shikenan. Ni na shiga na yi wanka, na canja kayana, na je na yi ziyara. Ina dawowa wallahi na same shi yana saye da akwatinsa, yana tare taxi zai tafi Makka. Kai malam, su Albani sun yi siya kasan nan fa. Ko shi ba Madina, a shi ba abin da zai yi a Madina. To dala in ka je Makka ma me zaka samu tun da ne baka ƙauna Madina? Allah mai Makka shi ya kawo Madina. To Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli ala Muhammadin kahlan mardiya, Allahumma salli ala Muhammadin kana fil madi sabiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.